Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقال: ويل للعرب من شر قد اقترب، وأنه زويت له الأرض ورؤيا مشارقها ومغاربها، وسيبلغ ملكه أمته ما زوي له منها.
Wa ƙala, annabi alaihi sai faɗa lokacin da yana bacci ya farka a ɗakin na Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, sai ya ce: wailul lil arabi, kai can larabawa, min sharrin kadikita raba, daga wani shari wanda izo kusa. Sai ya ce: futihal yauma min radimi ya juja wa ma juja hakaza. Yau an fasa dangarma ya juja ma juja daidai haka, wato ƙofar da aka yi ta kai haka. Daga nan shari za a yi ta harbo wa al'ummarsa ila mulkiyamati. Shine za ka ga abubuwa suna ta tahowa, sai ruguza mutane ake, sai cire imanin ake. Abubuwan da mutane za su ba da rawukansu su mutu saboda da shi, su yanzu suke rushe shi da kansu, su suke yaƙarsu. An yi abubuwa iri-iri. In mutum ya duba littafi na tarihin Mr. Hampas zai ga abin mamaki, wanda ya tashi daga waɗansu ƙasashe ya je irin su Iran, su Iraki, ya shiga ƙasar Larabawa, ya je aikace-aikacensa. Aka yi rubuce-rubuce cewa al'ummar musulmi daga cikin abin da ya hana su rugujewa shine al'amru bil ma'arufi wa nahyu anil munkari, umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. In akwai shi, al'umma ba za ta ruguje ba, kuma shine sirrin zamanta. Abin duk da aka zo da shi ba zai sane ba, kuma idan bara gurbuɗe ya shigo to za a iya kau da shi nan da nan, za a gyara shi ya gyaru. Amma idan za ka sami lemo ko na zaƙi ko na tsami ko na ɗan itace, buhu guda ko kwando guda, an ka sa raɓaɓɓe guda ɗaya, kafin kwana 3 da ya harbi sauran. So haka aka samu ɓataccen mutum cikin mutane, in ba a yi ƙoƙarin gyara shi ba zai harbi sauran. Shi sa musulunci ya tsara wannan, shine zaman tare na gaskiya. To shi Mustapha sai tsatsara abubuwa cewa a cusa wa mutane ƙin yadda da wani. An yi wa mutum nasiha, aka nuna masa abu mai kyau ya yi, mara kyau ya bari, sai ce ba kabarin mu ɗaya ba. To abin da suka tsara kenan. Ya yi irin wa'annan da ya gama ya rubuce rubucensa ya kai herkwatar turawa a Ingila. Sai yake cewa da sakataren gurin, amma fa na yi aiki. Sai ce aikin mai kai? Mun tura irin ka sun kai 1000 cikin musulmi kuma sun yi aiki irin wannan. Wannan abin da Mr. Hampas yi ya fi shekara 70 da yi. To yanzu an fito da abubuwa ta irin waɗannan social media, wane ne abubuwa, kuma sannan da majalisu na ƙasashe da kuma siyasar duniya. Yanzu su shugabannin manyan ƙasashe ba ruwa suke kaiwa ƙasarsu ba, ba wuta suke kaiwa ƙasarsu ba.
Ba wai bunƙasa noma suke a ƙasa, sun gama bunƙasa wa'annan gaba ɗaya. Yaya makomar ƙananan ƙasashe za ta zama kawai? Ana zaune sai a ƙirƙiro wani abu mara kyau, sai a ce auren jinsi da jinsi, a sa kawai ƙasa dole sai ta shiga. In aka tura aka ce za a yi, in ƙasar ta tura wani ma'aikaci a mazauninsa na civil servant, aka ce je halarci taro, in ya je ba ruwansa da zancen cewa ciya aka yi na je na halarta, ba wakiltar mutanen ƙasar nake ba, sai je rattaba hannu a madadin ƙasar, ba ruwan kowa. To in aka zo da wannan, dole a zo a ci da irin wa'annan sharre-sharre haka kuran ai ta turo wa mutane. Kusan bara ko bara waccan, ai rigima ce ta taso a kan babu bambanci tsakanin mace da namiji. Ake tafi majalisar ƙasa, ake so za a je a gabatar da wannan ya zama ƙuduri a bai da shi doka a ƙasar nan.
Eh.
Kuma turawa ne daga sauran ƙasashe haka kuran zikau ziyo, ba siɗi ba saɗaɗa, ba abin da ya shafe su da mu suka taho wai su ɗora wannan. Shawai mace sai an bata gado, mace to an wada ma musulunci mace tana da gado. Akwai inda da mace da namiji gadon su iri ɗaya ne, akwai kuma inda suka bambanta. Saboda in su ba su da shi, mu akwai. Mace kuma a mazauninta na ya, ko a mazauninta na uwa, ko a mazauninta na yar uwa, ko a mazauninta na mata aure, dukkaninsu suna gado. Su ne ba su da wannan, za su ɗauko su kawo mana shirme. Sannan ba za a bambanta tsakanin mace namiji ba a kowane gida. Idan mahaifi zai bambanta tsakanin yarsa mace namiji wajen mu'amala ko gurin kwana ko wani abu, sai a ce laifi, a hukunta shi. Ko a masallaci a ce sahun maza daban na mata daban, haka kurin suka zo da wannan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma suka dinga neman mutanenmu, suka dinga sa su a ciki. To sai da aka tashi tsaye dai, aka haɗa kai, aka shiga, aka tafi majalisar, aka shirya wannan, aka shirya wannan, aka shirya wannan. To shikenan, da aka je sai aka tarar ƙungiyar Kiristoci sun yi dandazo, sun je da mata da komai, suna zuwa suka ce ba za su yarda da wannan ba. To wa musulmi da ba za mu yarda da sai ya zauna an haɗa ƙarfi guri ɗaya. Sai abin kuma aka shirya shi, aka wayance da dabara. Turan da suka zo suke ta hura wuta, suke ta zuba abu, Allah ya karya al'amarin. Ana ta yin addu'a Allah ya karya. To irin wannan abun haka ake taiwa duniyar musulmi, haka ake taiwa duniyar musulmi. Sannan akwai lokacin da a Ingila waɗansu turawa suka je zoo, gidan namun daji, sai ga wani biri ya kwakwaɓa abubuwa a fuskarsa. Sai ɗaya ya ce da shi, ni kuwa nan da shekara kaza, lissafa shekaru ba su fi 10 ba, sai na mai da matan duniya fuskarsu ta zama irin ta birin nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai su ce masa, in ka yadda mu saka kuɗi, ni in kawo kuɗi, kai ka kawo, idan wannan lokacin mata ba zama haka ba, ka cinye kuɗi na, in sun zama haka na cinye kuɗinka. Da shekarar ta zo kuɗi sun zama hakan. Yanzu ka duba irin adon da mata suke a fuska, da koyi da suke camɓanawa, da abin suke sawa a irin a gira, da fatar gashin ido, fatar ido, a in ka kalli wannan da gashin idon, daman ka san irin dodannin nan ne da ake nuna a fina-finai, da irin idon su yanzu ake yi.
Eh.
Ba tunanin nan gaba za a samu mata mafi yawa makafi. Wani abin duk taɓa musu jijiyoyin ido, kuma ido yana daga cikin abu mafi daraja. Sannan sun saba wa Allah a wajen wannan, sannan kwakwalensu an wanke su, sun fita daga cikin basira, ba basira, ba tunanin ni mutum ce, kuma haka Allah iso ya yi ni. Sannan wannan siffa da aka sa ni nake mai da kaina, akan me wani mutum zai ɗora ni akan wannan? Kuma shi da ya ɗora su akan haka shi ne yake samun kuɗin, don kayayyakin sayarwa shi ne da su, su kuma mai da su hauka. Shi ake kiransa hawasul jamali, wato taɓin hankalin sanyin kwalliya. Sannan an hana su cin abinci isasshe. Ana cewa wai mace in ta ci abinci za ta yi kauri, sai ta zama silanda. In ta zama silanda shi kenan, saboda haka sai ta dinga cin kunnen salad ƙwaya uku a rana, ta dinga samun ɗan kofin shayi, ta ɗan zuba ɗan sukari ƙwaya ɗaya biyu ta sha da safe da rana da dare. Tana yanke tafiya, tana yanke jiki, tana faɗawa, wai ta zama siririya. Shi kuma wannan masu fashin na ɗinki su suka ɗora su akan wannan, kuma su ma sun tafi akan haka.
Ga rashin sallah akan lokaci.
Sannan kuma an zo ana bukukuwa shi ma haka. In biki ake, ta je ta wannan adan, shikenan, sai kuma in lokacin sallah sai ce ba za ta yi ba.
Sai a wunin gaba ɗaya sai a ce wataƙila gobe a haɗa sallolin gaba ɗaya a biya. Shi ma ka ga magana ce ta imani babu. Sannan mace da aka santa da kame kai da sanin ciwon kanta da sanin ƙimarta a mazauninta na ya mace, za ta nisanci mutum ajinabi, wanda Ubangiji Subhanahu Ta'ala a cikin Suratun Nuri ya nuna cewa mace musulma kar ta bari ma wacce ba musulma ba ta ga adanta. To yanzu matanmu matasa da 'yan mata da matan aure suna nema su zama matan Banu Isra'ila wadda za su ja al'umma halaka. Sun ka shiga cikin guraren da ba na musulmi ba, kaga dandazon matan musulmi suna zuwa, maza su ne musu ƙunshi, su ne musu kitso, kai ka ce Allah bai taɓa aiko Annabi Muhammad alaihi salam a cikin al'umma ba, wai a birnin Kano ake haka yau. Kuma wani lokacin wannan abin sakamakon fatawoyi da waɗansu miyagun malamai suka bayar shi ya haifar da wannan. Ina ƙara maimaita wa miyagun malamai domin so suke su rushe al'umma Annabi alaihi babu gaira babu dalili. Kaga tafiyar zahabul amsal fal amsal minan nas suke so su haifar mana. Mutanen kirkin suka ansa sunan mutane za su kare, sai kusala mutanen da suke a fitati su za su yi ragowa.
Allah kare mu.
To shine Annabi suke cewa min sharrin qadiqa taraba, shari ne ya taho. Ƙofar da ya ce an huda ta ciki za a yi ta jiho fitinu cikin al'ummar. To ba a samu wanda za su yi murabaɗa ba, ribat, zama sun kare jifan duk habran da aka yi su kau da shi, su tsora al'ummar ta zama tana da imani akan abin da Allah da manzon Allah sallama suka zo suka dora al'ummar musulmi su zama kansa suke tafiya. Tun ba haka ba shikenan sai a samu kai a wannan a nan duniya a sha wahala kuma a tafi lahira ba a tare da Annabi alaihi salam. Wanda duk ya je lahira ba ya tare da Annabi alaihi salam ya yi asarar rayuwa gaba ɗaya.
Allah kiyaye mu.
Amin. Wato abin da ya ban mamaki, mace mai sallah ta juye ta zama ita za ta je ta kai jikinta wurin kafiri, ya mata kwalla ya mata ado har a ƙirji zai mata, ba ruwansu da wannan. Mata aure mijinta zai ɗauke ta ikaita, wai ta zama 'yar zamani. Kuma an magana mutane su ce suna son Annabi alaihi, suna son iyalin Annabi alaihi. Na Fatima radiyallahu anha ita kasa kwanciyar hankali ta yi, sai da Nana Asma'u bintu Umais ita ce take zuwa gurin ta radiyallahu anha suke hira, ta ce na ganci ki cikin damuwa, me ya same ki ne? Sai ta ce abin da yake damuna a duniya ƙwaya ɗaya ne tak ya hana ni nutsuwa, shine ran da zan mutu a ce maza ne za su zo su sani a gaba su mun sallah suna ganin tudun jikina,
Allahu akbar. Inna lillahi.
wannan yana hana ni bacci. Nana Asma'u bintu Umais ta ce to ki kwantar da hankali, na ga a ƙasar Sham sun yi wata suna da wata irin makara mai kariya daga dama da hagu da gaban, kuma ana iya sa wani abu a rufa. Ta ce to a nemo mun. Sai da aka nemo mata ta duba ta gani in aka saka in aka kai ta wurin yi mata sallah ba za a ga jikinta ba. Ta ce to sai yanzu hankali na ya kwanta.
Allahu akbar.
A ranar da za ta rasu kuwa radiyallahu anha, sai da ta kawo shimfiɗa ta yi a tsakar ɗakinta, ta je ta yi wanka, ta gama ta sa tufa, ta ce da duk wanda suke kewaye da ita, wannan wankan na wane ne na bayan mutuwa, ba wanda zai mun bayan na mutu.
La hawla wala.
Wannan kayan da na saka shine likafani na. Tana kwantawa kwa shi kenan Allah karɓar ta ce to sai a ji abin ne. To wanda suke ganin suna son wannan wai su mata, amma su suka sauka daga wannan layin suka lalace. To na tabbatarwa da kowace irin mace ce in kiyama ta tashi muddar tana kan wannan halin da ake ciki ba za ta ga inda na Fadima da Jalama take ba ma balle ta je gurinta. Sannan abin da suke ta takama da shi tsufa za su. Lokacin da mutum yake kan ƙuruciyarsa lokacin ya kamata ya gode wa Allah da wannan ƙuruciyar, ya bi Allah ya samu lada, ya tara, wato ya tara guziri mai yawa a kabarinsa, ya tara guziri mai yawa a filin alkiyama. Amma ba ya zo lokacin ƙuruciya ya lalata shi ba, sai kuma bayan ƙarfi ya ƙare sannan ya zo yana cewa wai shi na Allah ne, kuma Allah ya san ƙarya yake yi.
Allah akbar.
Allah kiyaye mu.
Amma wannan babban abin ƙalubalen yana gurin mazaje masu 'ya'yan, da matar gida da 'yar gida, duk haƙƙin miji ne. Kuma gobe alƙiyama sai Allah tambaye shi, domin Annabi alaihi salam ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu fi baitihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mai gidan sai Allah tambaye shi, ta matar gidan ta bar 'ya'yanta suke haka, sai Allah ya tambaye ta.
Allah saka da alkhairi.
Wa annahu zuwiyar lahu al-ardu, cewa Annabi alaihi an tattare masa ƙasa, fa uriya mashariqaha wa magharibaha, aka kuma nuna masa mahudarta da mafaɗarta, wato gabashinta da yammacinta da aka tattara aka nuna masa. Wa sayablugu mulku ummatihi ma zuwiya lahu minha, mulkin al'ummarsa sai ya kai inda aka tattare masa ɗin nan.
ولذلك كان امتدت في المشارق ومغارب ما بين أرض الهند أقصى المشرق إلى بحر أندجة حيث لا إمارة وراءه. وذلك ما لم تملكه أمة من الأمم ولم تمتد في الجنوب ولا في الشمال مثل ذلك.
وذلك ما لم تملكه أمة من الأمم. Sai alƙali ya ce wa kazalika kana, haka kuma ya kasance, imtaddat fil mashariqi wal magharibi ma baina ardil hindi a ƙasar mashriqi ila bahari Danjata. Sai mulkin da ya kai daga gabar zuwa yamma, abin da yake tsakanin ƙasar Indiya shine a ƙasar mashriq, wato mafi nisan gabas, gabar mafi nisa, ila bahari Danjata, zuwa kogin Danjata, haisu la imarata wara'ahu, lokacin da babu kuma ko inda babu sauran kuma maraya a bayansa. To lokacin yake magana kenan zuwa Ɗanjata. A wancan lokacin daga Ɗanjata babu wani abu. Shi yasa zaka ga ko wato wannan Arrahala ɗin nan, wani sunansa Ibn Baɗuɗa, tafiyar da ya ta yi ɗin nan, ai tun daga Ɗanjata sai da je Jakarta. Shi yasa za a faɗi maganar ƙasar musulmi sai da a ce min Ɗanjata ila Jakarta ko min Jakarta ila Ɗanjata. Ɗanjata ita, Jakarta ita ce babban birnin abin nan Indonesia. To tun daga na zuwa Ɗanjata tsawon daular musulunci ne. Ya ce amma la imarata wara'ahu, babu maraya a bayan wannan. Lokacin da Uqbatu ibn Amir ya je da ya shiga nan, sai da ya tambaye su cewa a bayan kogin nan akwai maraya, akwai mutane, suka ce babu. To ba san da komai ba a lokacin, sadarwa tana da ba ta da yawa. Saboda haka ya shiga da dokinsa cikin kogin, sai da ruwa ya zo wuyan dokin, sai ce Ubangiji kaga iya iko na, kogi ne a gabana kuma an ce mun ba mutane a baya, amma da akwai mutane har da kogin sai na haura na kai saƙon manzon Allah sallama can, amma tun da ban sani ba an ce babu, Ubangiji ne maka uzuri akan wannan. Haka yi.
Allah Allah saka musu da alkhairi.
Da musulunci bai game da irin wannan mazajen ba, da ko daga birnin Makka ba zai fita ba, inda irin mutanen yau ne. Sai ce wa zalika ma lam tamliku ummatun min al-umami, wannan mulkin ne faɗinsa shine abin da wata al'umma daga al'ummai ba su taɓa mallaka ba. Walam tamtadda fil janubi wala fil shimali misla zalika, amma daga kudu da arewa mulkin nasa na al'ummarsa bai faɗi kamar haka ba, saboda wancan aka nuna masa alayhi salam.
وقوله لا يزال أهل الغرب ظاهرين على الحق حتى تقوم الساعة. وذهب ابن مدني إلى أنهم العرب لأنهم مختصون بالسقي في الغرب وهي دلو، وغيره يذهب إلى أنهم أهل المغرب، وقد ورد المغرب كذا في الحديث في معناه.
To wa qawluhu la yazalu ahlul maghribi zahirina alal haqi, faɗarsa da ya ce ma'abota magarib ba za su gushe ba suna tabbata akan gaskiya hatta ta koma sa'atu, har alkiyama ta tashi.
To sai malamai suka yi ta magana, zahaba Ibn al-Madini ko? Ibn al-Madini cewa ya tafi ila annahumul arabu, cewa Laraba ake nufi za su tabbata akan gaskiya har zuwa tashin al'iyama. Madini kenan. Wato shi in aka ce Madini nisba ce zuwa almadinatul wato in aka madini a wajen masu ilimin sarfu nisba akwai madani, akwai madini. To da yawa an suka ce madini suna nufin wato wanda aka danganta shi zuwa wato Madinatul Mansur. Almamadani to shine wanda wato aka danganta shi zuwa Madinatul Rasul alaihi salam. Sai wannan Ibn al-Madini, al-Imam al-Bukhari ya ce tun da iki bai taɓa ganin mutumin da ya raina kansa akan hadisi ba sai wannan. Ce sai da na raina kana ban taɓa mamakin ɗan adam kamar Allah ya halicce shi kawai don hadisi. Duk manyan aka ce wannan ya ce na bashi mamaki. Ka ce Allah ya halicce shi don hadisi. Buhari da kansa ya ce sai da na raina kaina a gabansa.
Bawan Allah. Ba mu albarkacin su.
Amin. Ya ce annahumul arabu, ya ce Laraba ake nufi. Da annahum al-muqtasuna bis saqai bil garbi, su ne wanda suka keɓanta da shayarwa, to ban ruwa, bil garbi da guga, wato irin na jigo ɗin nan.
To.
To su suke amfani, shine garbu ɗin ai, ba garbu na yamma ba, guga.
To shi. To.
Wa hiya dalu, guga. Wa gairahu zahaba ila annahum ahlul magharibi, wani kuma ya tafi akan cewa ahlul maghrib ma'abota yamma su ake nufi.
To.
Wa qal waradal magharibu kaza fil hadisi bi ma'anahu, wannan magharib din ta zo a cikin hadisi da wannan ma'anar.
Eh.
So da ka wallahu alamu, tunda abu ne na malamai suka ta kaiwa da kowa, wata magana ta Annabi alaihi ya faɗa, sai dai wani lokacin kuma za a san me ma ake nufi din.
Eh. Eh. To. وفي حديث آخر من رواية أبي أمامة: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق قاهرين لعدوهم حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. قيل: يا رسول الله، وأين هم؟ قال: ببيت المقدس.
Na'am.
Wa fi hadisin akhara, ya zo a wani hadisin mai rawaita Abi Umamata, a cikin rawa Abi Umama radiyallahu anhu, Annabi alaihi salamu ce la tazali da'ifatu min ummati, wata jama'a daga cikin al'umma ta ba za ta gushe ba, zahiri na alal haqi, suna kan gaskiya, ƙahiri na la'aduwihim, masu rinjayar abokan gabansu, hatta ya atihum amrullahi wa hum kazalika, har al'amarin Ubangiji zai zo suna kan haka, wato kiyama za ta tashi suna kan haka. Kila ya Rasulullahi wa ainahum, shi makin Allah a ina suke? Qala bi Baitul Maqdis, suna Baitul Maqdis. Wa to shikenan shi Baitul Maqdis.
وأخبر بملك بني أمية وولاية معاوية ووساه واتخاذ بني أمية مال الله دولا وخروج ولد عباس بالرياض السود وملكهم أضعافا ما ملكوا وخروج المهدي وما ينال أهل بيته وتقتيلهم.
Rayatu sudi ma malaku. Subhanallah. To ya ce wa akhbara bi mulki Bani Umayyata, Annabi alaihi ya ba da labari da mulkin Bani Umayya cewa za su yi mulki. Wa wilayatu Muawiya, ya faɗi shugabancin Muawiya shi ma zai yi. Wa wasahu, kuma ya masa wasiya. Wata kazi Bani Umayyata malallahi duwalan, da kuma Bani Umayya za su riƙi dukiyar Allah ta zama duwalan, tana kaiwa da komowa a tsakaninsu.
Su ne aka samu Banu Marwana, su a gurinsa aka samu wannan, suka dinga wannan dukiya ta zama haka, ana kiransu Banu Umayya ta sa'adatu duniya. Haka suka dinga ana samun kuɗi, ana juyawa, ana ta fantama, ana yin komai. To har sai da Umar ɗan Abdulaziz izo, to shi da ya zo sai tsaye da wannan, ya yanke aɗa duk abin da ake ba su gaba ɗaya tsaye da shi. Sai yaya haka? Ya ce ai wato wa dukiyar ta Allah ce, ni kuma sai na kwatanta abin da alkhulafa rashiduna suka yi. Tunda dukiyar Allah ce, ya faɗi wato dangogi takwas da za a ba zakka, kowanne izo ya tabbatar min da siffar da yake da ita ta ɗaya daga cikin wannan zan ba su, in ko babu ba wanda zan bawa. Ya soki ya ce duk bayan da suke gidansa gaba ɗaya su tafi. Ya ce duk gaba ɗaya ‘yanta su, in aka ‘yanta su kuma kowanne a duba ɗan wani gari ne a mai da shi cikin ahalinsa. Idan ba a san garinsu ba, a sai masa gida, a bashi mace, a yi mata aure da wanda take so, a kuma biya su diyar bautar da su da aka yi. Matar ta ce masa, da za ka min haka ya zan yi da hanyar dawaki? Ce na ce muke zan bar dawaki a gida duk gaba ɗaya, za a koyar shi sa kai su baitul mali, iya godiya guda ɗaya za a bar mu. Iya wannan duk iya huruji da kayan shimfiɗu da ake da su gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Aka ce ba ka jin tsoron abin da zai biyo baya? Ce ba duk wata rana ba na jin tsoronta in ba alƙiyama ba. Ba na jin tsoron wani mun wani abu. Jabberai wanda suka ci suka tada kai suka samu dama mulki ya hau kansu, suke kula da tsaro, suka zama su suke komai, suka yi jabberanci a doron ƙasa. Ya dubi babban jami'in tsaro ce na tuɓe ka, tafi, sauran ku je ku tsare gari. Ya ce kaifa? Ya ce ajalina ne zai tsare ni, dan ba zan mutu ba sai ya zo.
La hawla wala quwwata.
Ya dubi wannan jabberin ya ce ne maka baki, ko mata a gida suna kan kujera suna hira sun daina ambatanka. Haka ko ya zama ya mutu burs, sunansa gaba ɗaya ya mutu. To haka yi wannan sai da ta kai a zamaninsa ana ɗaukan kuɗi buhu-buhu a ɗora shi taiki-taiki a zaga gari da shi daga juma'a zuwa juma'a, ba a samu mai karɓa gari-gari, saboda kowa ya samu. Saboda shi ba ɗan duniya ba ne, shugabanta ne. Duk wanda duniya ba ta gabansa in ka ba shi amana zai inganta ta, za ta kowa zai wadata. Amma in ɗanta ne, abin da yake ciki take kwashewa, ba wanda zai ci riba.
Allah ƙara maka albarka.
To shi ya tsai da wannan. To annabi sai ce za su yi haka kuma sun yi. Amma abin mamaki da ya faru, Abdulmalik bin Marwan lokacin da ya rasu, abin da aka raba wa 'ya'yansa ko ne an ba shi dinare 80,000 banda gonaki da gidaje. Shi kuma Umar ɗan Abdulaziz ya ce ba zai mallaki komai ba. Ce 'ya'yanka fa? Ya ce ai ni ba zan tara wa asharari dukiya ya ji daɗi da ita ba. In 'ya'yana asharare ne ba zan tara musu dukiya su ji daɗi da ita ba. In ko mutanen kirki ne ba sa buƙatar dukiya ta, domin Allahu huwa allazi yatawalla salihina. Allah nake jibinta salai, shi zai musu sadaka ba ni ba. Lokacin da ya rasu dinare 9 ibari a duniya, na khalifa duniyar musulmi gaba ɗaya. Ya bar dinare 9, aka ɗebi guda 4 daga ciki aka sai turare da likafani da kuɗin mai wanka da haka aka yi masa. Abin da ya ragu bai fi dinare, abin da ya ragu kai bai fi dinare 9 ba, shi aka raba wa zuri'arsa. Amma wani malami yake gaya wa wani daga cikin hulafa, ya ce da idona na ga wannan a cikin 'ya'yansa an ba kowane dinare 80,000, kuma ya mallaki gonaki da kadarori da komai, amma sai da na ga daga cikinsa a bakin titi yana zaune yana bara. Shi kuma wannan a cikin nasa 'ya'yan wanda suka su gaba ɗaya suka mallaki dinare 9, na ga mutum ɗaya shi kaɗai ya sai doki 1000 ya bayar a tafi jihadi.
Allah akbar. Allah gani.
Wa khuruji waladil Abbas bin rayati sudi, da kuma fitar zuri'ar Abbas da tuta baka, ita ma haka ta yi, suka yi shi ma lokacin da Abdullahi Safa ya hau, suka kauda Bani Umayya. Lokacin da Abu Muslim al-Khurasani da Abu Salama al-Halal waziru Ali Muhammad, haka ake ce da shi, Abu Salama al-Halal waziru Ali Muhammad, shi ya rarake wa Bani Umayya saiwa, ya zige mutane. Shi kuma Abu Salama al-Halal shine da ƙarfin soja ya yaƙi Bani Umayya ya kau da su. Lokacin da wani mawaƙi ya ga Bani Umayya sun fara sako-sako, sai ce da su: ara bainar ramadi wa da narin wa yushiku an takuna lahu daramun wa illam tudfiha uqala wa qaumin yakunu wa qudu hajisasun wa hamu. Fa qultu li aqulu li umayyata a iqazan umayyata, aqultu min at-ta'ajjubi lasta adri a iqazan umayyata am niyamun, fa in kanu lihinihim niyaman fa qad qumu faqad hana al-qiyam. Ya ja hankalinsa nan ba su ji ba sai da aka kauda su. Wayannan suka zo suka hau kuma suka kafa tuta baka. Sama sai da ce za su yi tuta baka, suka yi tutar baka. Shi Abu Safa shi ya hau, da ya hau daga cikin ba'arin Banu Umayya suka taimaka masa yau sai ya ja su a jika. Sai mawaƙi ya zo shi ma sai ziga shi, sai yake cewa da shi: asbahal mulku sabital asasi bil bahalili min banil abbas talabu tar hasimin fashakuha ba'da mailin min zamani wa yasi la taqilanna abda shamsi isaran wa gada'u kulla nakhlatin wa garasi zilha azhara tawadduda minha wa biha minkum ka hazzil mawasi.
Allah ƙara maka.
Haka ya masa wannan, ya ce asbahal mulku sabital asas, mulki fa ya tabbata ya tsaya da ƙawahuwansa, bil bahalili jam'u buhulul, buhulul wato irin sadaukai ɗin nan, sadauki wanda ya ansa sunansa shine buhululu, jam'insa shine bahalilu.
To.
Amma bahalilin fa daga ina? Min banil Abbas, daga iyalan Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Sai ce ga waɗansu wanda kuka sha wahala suka wahal da ku, ga sun zo sun ɗamfara da ku saboda ba su da ƙarfi. Ya ce amma suna da kaifi kamar na askar wanzami da aka rufe ta, in kun sake
La ilaha.
Eh.
za su zo su bi ku su murƙushe ku. Ya ce fada'is sauɗawar fa'is saifa hatta la tara fawqa zahriha amawiya.
La ilaha.
Ajiye tsimin ya ɗau takobi sai ka ga babu ni Umayya a doron ƙasa.
La ilaha.
Sai ce na rantse da Allah ba zan rabar wani ba illa man kana fil mahdi sabiya, sai wanda yake tsimman goyo. Ya ce a kira wa'annan sun zo su 100, sai ga kansu na cin ƙasa, ta sa takobi ta adasi su, aka kauda su ka dinga gudu. A nan ne Abdurrahman Dakhil ya gudu ya tafi can inda Andalus suke kafa daula, shi sa suna Sakar Quraish. To shi kuma Abu Salama al-Halal da aka kafa gwamnatin da ya ƙarfi, ya nuna shakima ya isa, suka ce to ai zai zama barazana, shi ma aka kauda shi. Mulki subhanallah.
Duniya, duniya labari.
Yawa kawai ai ba dama mulki wani Allah sauƙi. Wa mulkihim ad'afa ma malaku. Sannan in suka zo su Banal Abbasin za su zo da tuta baka, sannan mulkin su zai zama ninkin abin da Bani Umayya suka mallaka. Hakan ku suka yi sai da suka samu mulkin ya faɗi sosai. Lokacin da Haruna Rashid yake karanta Fir'auna ya ce wa ƙala ana rabbukum ala, sai dariya ce mai Fir'auna ya mallaka a duniya. Ya ɗauki ɗan guri da bai kai lokal gaman ba.
Eh.
Har ya isa bugi ƙirji shine rabbukum ala, ce saboda wannan na janye haraji a ƙasar Misir na shekara 3 don yanke wa Fir'auna hanzari a kiyama. Ce me ya mallaka har zai wannan kalma. Za a janye ai musu duk abin da gwamnati ta saba ba ta da kwabansu ba. A nuna Fir'auna ba abin da ya mallaka mu a duniya balle ya wannan da'awar. Haka Haruna Rashid yi.
Allah akbar duniya. Allah ka laɗafa.
In yana zaune ga hadiri sai ya kalle shi ya ce duk tafiyarka ba za ka iya wuce daulata ba sai ka zub da ruwa na karɓi harajinka. Wa khurujul mahadi, haka nan da fitar mahadi, fitowar mahadi shi ma zai yi bayani.
To.
Yanzu ana ta sa mahadodi da yawa, zai mu taɓaɓɓu taɓaɓɓu, sai mutum ya zo shi mahadi ne, na zo na bayyana, sai a daina wa'azi, ni ne mahadi.
Eh.
To dai ya faɗi wannan, ya faɗi a inda zai fito mahadin, da inda zai fito a ranar Arfa, a filin Arfa zai zo ya fito ya ce shi ne, kuma ya faɗi sunansa da kuma sunan mahaifinsa. Ya faɗi sunansa zai muɗabaka da sunan da zai muɗabaka na mahaifinsa, zai muɗabaka da sunan zai muɗabaka. Sannan yana in'ina, sannan in ya tashi in'inar ba iya magana sai ya sa hannunsa na dama ya ɗaɗa wa cinyarsa ta hagu sannan zai magana.
To.
Duk sai da ya faɗi wannan alaihi salam. Alaihi salam. Sai lokacin ya sai fito Allah sa.
Mm.
Wa ma yanalu ahla baitihi wa taqtilihim wa tashridihim, sannan da abin da zai samu ahlin bait, wato ahlin gidansa, na kisansu da kuma tarwatsa su, kuma duk hakan aka yi.
Mm.
Subhanallah. Sai da ya faɗa ce iyalinsa za a tarwatsa su, za a karkashe su. Wato zuciyar Annabi alaihi salamu Allah ne ya zaɓe ta. Wanda zai ya san wannan ya ci ya sha ya bacci ya komai, ya san haka za kuma duk abin ya samu al'umma ya sani, haka ya dinga faɗa.
A tare da sanda yake musu.
Mm.
Ya duk da san da yake ya san haka za kuma ya dinga faɗa ko kuma hankalinsa kwance.
Eh.
Wa qatl aliyin, da kuma kashe Sayyidina Ali, ce duk za a yi.
Qatil Ali.
Wa anna ashqaha allazi yakdibu hazihi min hazihi, mafi tsiyar al'umma shine yakdibu hazihi min hazihi, wanda zai cuɗanya wannan da wannan.
Ana ashqaha. Hazihi. Wannan.
Ma'anar wannan shine zai sare shi a ka, jininsa zai tawo haɗu da gemanyarsa, shine yakdibu hazihi min hazihi, zai cuɗanya wannan da wannan, jinin zai taho haka. A cikin Ramadan ko abin ya faru, Abdurrahman bin Muljami su Khawarij suka haɗa shi.
Eh. Eh.
Daman suka hana Sayyidina Ali sakat,
Mm.
tunda kun san an yi tahkim a Dumatul Jandal tare da Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As radiyallahu anhu.
Eh.
Da aka yi tahkimi aka zo su sai suka ce ba su yadda da abin da Sayyidina Ali yi ba, su Khawarij ba su yadda da abin da Sayyidina Muawiya yi ba, sai suka yi tawaye. Sayyidina Ali zo yana yin huɗu ba, sai su zo su hanawa, su ce la hukuma illa lillahi, la hukuma illa lillahi. Aka zo dai aka yi ƙarshe aka dinga yaƙar su. Sai sahabbai suka tambaye da sauran mutane, wa'annan wani irin mutane ne, kafirai ne? Sai ce a'a, kun bil kufiri bara, ba su ba kafirci, ba sai hanyar kafirci ba, kafirci bai hanyar su ba.
Mm.
Saka ce munafiqun, munafikai ne? Yace la, ba munafikai ba ne, domin fita munafikai la ya'tuna salata illa hum kusala wala yazkuruna Allah illa qalila. Wayannan ku duk wanda ya hada sallarsa da tasa sai ya raina tasa, saboda kwanan cewa wajen sallah da kuma himma, sannan kuma ga zikiri. Ya ce to su waye? Sai ce hum qaumun asabarhum fitina, al'umma ce da fitina ta same su, fa'amu wasamu, suka kurince, suka bebance, suka makance. To al'adalci haka ya faɗa. To su ne suka shirya cewa a raba shi da duniya, kuma a je a raba sai na Mu'awiya da jiran shi ma da duniya. Suka ba wa wanda zai wa sai na Mu'awiya da jiran mugun aiki ya tafi Dimashqa yi masa. Sannan aka ba wa wanda zai kashe na Ali radiyallahu a Kufa. To da azumi ya fito da dare yana tashin mutane kada a makara, shi ko ya ɓuya, yana zuwa da ya sa takobin nan daga tsakiyar kansa sai da ya taɓa ƙwaƙwalwa, sai zo har wuya, shikenan.
Eh. Eh.
To shi ya masa wannan radiyallahu anhu. Shi kuma Mu'awiya da yake da mato masu gadi yake fita da matsara, yana fitowa da kukan kura kai matsa suka kaɗe shi.
Mm.
Shine abu dalil amaliya, abin da ya shirya suka kauda shi.
Mm.
Kai sara ya ɗan samu wani guri a jikinsa, shine ce na jautu wa qad ballal muradiyu sayfahu, wa qad ballal muradiyu sayfahu min ibn abi shaykh al abadihi dalibin.
Mm.
Haka ya ce na jautu, na kuɓuta, wa qad ballal muradiyu sayfahu. Muradi shine Abdullah bin Jamil Jamin ya jika takobinsa min ibn abi shaykh al abadihi dalibin, daga ɗan Abi Talib. Wani a masu ilimin nahawu, min ibn abi shaykh al abadihi shine alfaslu bainal mudafi wal mudafi ilayhi bi shay'in bin na'ati.
Min ibn Abi Ɗalibin, sai shiga tsakanin Abi da Ɗalibin ɗin ya shigar da na'ati Shehul Abadihi, wato shehun garin Maka. To ce na kuɓuta. Shi ko Muradi ya samu dama, takobinsa ya jiƙa da jinin sai na Ali radiyallahu anhu. To Annabi ce zai masa haka, shine a shikal umma, mafi tsiyar wannan al'umma. Alaihi ya taho min ra'asi, wato zai jiƙa geman ya satin daga kansa, jinin zai taho. Sai Annabi ala cewa annahu qasimun nari, sai na Ali radiyallahu shine mai rabon wuta. Ya dukulu awliya uhul jannata wa ada'uhun nara, masoyan za su shiga aljanna, maƙiyan za su shiga wuta.
Wa kana fi man adahu
Al-khawarij wan nasiba, yana daga cikin wanda suka yi gaba da shi shine khawarijawa da annasiba. Annasiba su ma jama'a ce wadda suka kafa addinin shine kin sayyidina al-Qur'an, shine ibadarsu nasiba.
Wa da'ifatun
Mimman yunsabu ilaihi min ar-rawafidi kafaruhu, da ko ta jama'ar da wanda suke danganta kansu da sai na Ali su ne rawafid. Shi rafadu at-tahkima, shi sakin sa rawafid. Kafaruhu, sun kafirta shi, sun ce mulki naka idan mai karɓa ce ba zai ba, sai suka ce to shi ma kafirta.
Wa qala yuqtalu Usman wa huwa
Ya qara'ul mushafa, ya ce kuma za a kashe sai na Usmanu alhali yana, wato a lokacin da ke karanta musafin Alqur'ani.
Wa anna Allah asa an yulbisahu qamisan.
Sahu kamisan, Ya kusa ce Allah ya sa masa riga. Wa annahum yuriduna khala'ahu, su kuma suna nufin tuɓe ta wannan khalifancin. Aka ce sai ya sauka, ce shi ba zai sauka, wani riga ce Allah ya sa masa, ba zai tuɓe da kansa ba.
Wa annahu sayaduru damuhu
Ala qawlihi ta'ala fa sai ka fi ka humullah, ya ce jininsa zai hau kan fa sai ka fi ka humullah. Duk wanda ya je Madina ya ga musafin sai ya ga jinin akan wannan musafin da aka yi din ba wanda aka sari sai na Usman da yana karanta shi, jinin ya tsartuwa har yanzu yana nan daidai fa sai ka fi kamula jinin ya hau. Mu ma mashaida ne mun gani. Subhanallah. La tazharu ma dama Umaru hayyan. Annabi alai ce fitina ba za ta bayyana, ba za ta fito ba muddin Umar dan Dabi ina raye. An ce wata ran ne Abu Zarr ya ce masa haka, ya ce ya kake faɗar wannan? Sai ce wata rana ka zo masallaci ya cika, sai ka samu guri ɗaya ka zauna. Annabi alai sai ya kalle shi ya ce kun ga wannan fitina ba za ta bayyana ba da yana raye. Sai kuma abin da suka yi da abu na a Huzaifatul Yaman, shi ma aka yi magana, ya ce ƙofar buɗe ta za a yi ko karya ta za a yi? Sai ce karya ta za a yi. Daga an karya ta kuma musulmi al'umma su ma su ƙara zama lafiya ba. Sai ce wannan ƙofar da yake tambaya ya fa sani, ya ce shi ne duk ran da aka kashe shi al'umma su ma su ƙara zama lafiya ba ila mulki amma. Wa bi muharabati Zubairi li Aliyin, kuma ya ba da labarin yaƙar da Zubair ibn al-Awwam zai sai na Ali, kuma abokan wasa ne. Sai na Ali radiyallahu dan Abu Talib, Az-Zubair ibn al-Awwam dan Safiya, da Abu Talib da Safiya da yayan Abdul Muttalib ne. Suna zaune, ce da shi Az-Zubair, kana son Ali? Sai ce ba abokin wasa ba ne, na ba ne, ƙauna take tsakanin ai ba ta da iyaka. Sai ce akwai ran zaka fito da takobi i fito, za ku yaƙi juna. Haka aka yi. Sai mawƙiyatar Spain, sai ga Zubair ibn al-Awwami ya fito da takobi, suna Ali ya fito, sai ce masa ka tuna abin da Annabi sai ya tsaya, sai koma baya, sai da ta tabbata. Inna lillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani bahi kilabil hawabi ala ba'di azwajihi wa annahu yuqtalu hawlaha qatala kasira watan jo ba'da ma kadat. Subhanallah. Bayan ya faɗi abin da zai faru tsakanin Azubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sai ya faɗi kuma haushin kannukan Hau'abu. Hau'abu gari ne. Sai ya ce kannukan Hau'abu za su yi wa ɗaya daga cikin mata na haushi, za ta je garin kannuka za su yi mata haushi, sannan a bayanta a kewaye da ita za a kashe mutane masu yawan gaske.
An sha kashe mutum ya kusan 30,000. Watan juba da makadat za ta tsira bayan ta kusa ta halaka ita ma. Da kyar za ta kuɓuta.
فنبحت على عائشة.
Fa na bahad ala Aisha inda khurujiha ila Basara. Aisha ko ita sai suka ita suka yawa lokacin ta fito zuwa Basara za a yi yaƙin nan. Ita kuma da ta aka yi haushi sai ta ce wannan wani gari ne? Sai aka yi maza aka rufe aka faɗa mata wani garin. To da ta ji da kunna ta san hau abu ne koma za ta yi. To su wanda suka hura wuta so suke a yaƙi. Sai suka ce ba gari kaza ne, sai ta fita abin ya faru, aka yi kisa, aka yi kisa, aka yi kisa, aka yi kisa. Sannan abin ya kusa, sannan suka kewaye. Aka riƙe ta ce ke uwa ce wurinmu, ya kamata a yi haƙuri. Suka ɗauke ta suka dada ita Madina radiyallahu anha.
وأن أمارة تقتله فئة باغية له أصحاب معاوية.
Alfi'atul bagiya faqatalahu ashabu Muawiya. Yace Ammaru taqtulu hulfi'atul bagiya, jama'a wacce take ba kan daidai ba za ta kashe shi, sai ashabu Muawiya suka kashe shi a mawqi'atu Siffin. An ce saboda wato abin da yake nan gurin ijtihadi ne. Sai na Ali radiyallahu ya ijtihadi akan ba zai miƙa wanda suka kashe sai na Usman ba. Shi kuma Muawiya radiyallahu ya ijtihadi akan ya cancanci a ba su, a ba da su, a hukunta su. To yayin da Ammaru ya goyi da bayan sai na Ali, sai ya zama na ijtihadin sai na Ali ya fi daidai. Saboda Annabi Ali sai ce duk inda ɗan Sumayyatu yake to a nan gaskiya take. To shi sa da aka fito kuma a gurin yaƙin a nan aka kashe shi Ammaru radiyallahu anhu. Annabi Ali sai ce za a yi masa haka. To sai aka samu wannan.
وقال عبد الله بن زبير ويل للناس منك وويل لك من الناس.
Laka minan nas. Ya ga Abdullahi ibn Zubair ce wailul lin nas minka, kai can mutane daga gare ka kuma kai can ka daga mutane. Ya faɗa masa haka ne lokacin da ya shanye jininsa. Da aka yi masa ƙaho a lissin sai ce je ka zubar inda ido baya gani da ya zaba ya zaga. In ka je ka gaida Annabi alaihi salamu yanzu ka wuce kabarin za ka fita babul baqi'i, za ka ga daga haka za a ga akwai hanya mutane suna zama, za ka iya fita babu Jibril. To a daidai wannan, a daidai tsakiyar gurin a nan ne sai ya ɓuya kawai sai ya ɗauke jinin ya shanye. Da ya zo ya ce ya aka yi, sai ce halaka shanye, sai ce ina shanye, sai ce wailul lin nasi minka wailul laka minan nasi. Mutane za su yi ca a kanka, za su yi ca a kanka, za ka tsaya tsayin daka su kuma za su haɓar maka. To hakan ko aka yi. Shi kaɗai tun da ya sha jinin in ya saka mutum 1000 a gaba da takobi sai kore su. Saboda wannan jinin da ya sha na Annabi alaihi. To sannan ta bayyana cewa jinin Annabi san fadalarsa ba da najasa ba ce, bai hana shi ba. Wacce ta sha bawalinsa a cikin kasko sai ce daga yawa ke ƙara ciwon ciki ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
وقال في عثمان قد أبلى ماء المسلمين إنه من أهل النار.
Min ahalin nar. To haka Annabi ya faɗa akan Uzman. Mayaƙi ne, kad abla ma al muslimina. A gurin yaƙi yayi wato yayi gudunmawa, yayi rana, yayi shema, ya yaƙi abokan gaba, ya ba da dukkan gudunmawar da ya kamata ya baya. Ya yi yaƙi na fitar arziki. Yana wannan ko yana mamaki sai Annabi ya ce ɗan wuta ne.
إنا لله
Kawai. Ya ce ɗan wuta ne.
إنا لله.
Aiko da aka gama yaƙin ya duba raunukan da kawai sai kashe kansa.
فقتل نفسه.
Ya shi yana.
إنا لله وإنا إليه.
Subhanallah. Allah ka kiyaye mu.
وقال في جماعة فيهم أبو هريرة وسمرة بن جندب وحذيفة آخركم موتا في النار.
Huzaifatu. Akhirukum mautan fi nari. Subhanallah.
فكان بعضهم يسأل عن بعض، فكان سمرة آخرهم موتا هارما وخرف واستنى بالنار واحترق فيها.
Yawa. Wa qala fi jama'atin, ya faɗa cikin wata jama'a fihim Abu Hurairata.
Cikin jama'ar akwai Abu Huraira wa Samurata bin Jundubi da Samurata dan Jundubi da Huzaifa. Ya zo ya tada su su uku, sai ce akhirukum mautan fin nari, na ƙarshen ku a mutuwa a wuta iki. Sai suka fassara wutar da ta lahira
To.
wanda suka ɗauka kenan.
Eh.
Fa kana ba'duhum yas'alu an ba'din, sai shashe ke tambaye shashe, kuma garurrukan suka rabu.
Eh.
Kowanne da ya ji wani ya zo daga garin da wanda yake cewa na kwana nan, aka ce eh yana nan, sai hankali ya kwanta tunda shi bai mutu ba.
Eh.
Sai sanan da sai Abu Huraira da sai ya rasu, sai Huzaifa ya rasu, wanda ya saura shine Samuratu dan Jundubi.
Samurata bin Jundub.
Samuratu Jundubi akhiruhum mautan, shine ƙarshen sa mutuwa. Harima ya tsufa, wa kharifa ya ɗimauci, ya fita daga hayyacinsa saboda tsufa, ɗimauci.
To. Eh.
Fasɗala bin nari, sai zo jin ɗumi, ana sanyi, sai ya hura wuta yana jin ɗumi, faktara kafiya, sai ya faɗa ciki, sai ya rasu.
To.
To sannan aka gane haka ya ce suna zaune ce da zai mutu a ƙarshe a cikin ku a wuta zai mutu.
Aka gane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka annabi da alkhairi.
Sallallahu. Wa qala fi hanzalatil gasili
وقال في حنظلة الغسيل سلوا زوجته عنه فإني رأيت الملائكة تغسله، فسألوها فقالت إنه خرج جنبا وأعجله حال عن الغسل.
salu zawjatahu anhu
قال أبو سعيد رضي الله عنه ووجدنا رأسه يقطر ماء.
wa qadru ma'an.
يقطر ماء.
Wa qala fi hanzalatil gasil, ya faɗa cikin sha'anin Hanzalatu, ana ce da shi Hanzalatu Gasil, wato Hanzalatu ibn Amir sunansa, Hanzalatu ibn Amir.
To.
To sai aka yi masa laƙabi da Algasil, wanda aka yi wa wanka.
To.
Wato an aka kaɗa kugen yaƙi na Uhudu, da aka kaɗa kugen yaƙi na Uhudu sai ya fito. Da ya fito aka je aka yi aron gama sai ya shahada. Bayan ya shahada sai Annabi alaihi ce ya ga mala'iku su ne masa wanka. Sai ce salu zaujatahu anhu, ku tambaye matarsa a kansa, fa inni ra'aytul mala'ikata tughsiluhu, na ga mala'iku suna wanke shi. Fasa'aluha, sai suka tambaye ta, fa qala innahu kharaja junuban, ya fita da janaba ne, janaba ta same shi sai ya fita. Wa ajalahul halu anil gusli, wato gaggawar halin da iji an kwaɗa kugen, sai ya ga akwai buƙatar gaggawar da bayan da za a yi tsaye wanka.
Eh. Eh. Ya tsaya ma eh.
In firu kifafan wasu ƙalan, haka Allah ce in firu kifafan wasu ƙalan, ku fita kuna cikin nishaɗi ko cin ba kwa cikin nishaɗi, in dai aka fusa dabur to ku fita. Ta ce wannan ya same shi shine ya fita aka kuma shahada. Kala Abu Sa'idin radiyallahu anhu wajada ra'asahu ya qaduru ma'an, sai muga kansa yana ɗigar ruwa. Su Allah ya buɗa mai sun ga ruwan yana ɗiga, amma ba san dalili sai da Annabi alaihi ya faɗa.
Eh. وقال الخلافة في قريش ولن يزل هذا الأمر في قريش ما أقاموا الدين.
Aqamud dina. Hakanan wa qala sallallahu alaihi li khilafatin fi Quraish, wato qala al khilafatu fi Quraish, ya ce khalifanci yana cikin Qurayshawa. Walan yazala hadha al amru fi Quraish ma aqamud dina, wannan al'amari ba zai gushe ba nan Qurayshawa muddin sun tsaye da addini, amma suka rabu da addini to zai fita.
وقال يكون في سقيف كذاب وبير فراءهما الحجاج والمختار، وأن مسيلمة يغفره الله،
Wal muhtar. Wa anna Fadimata awwalu alihi luhuqan luhuqan bihi.
وأن فاطمة أول أهله لحوقا به. وأنذر بالردة وبأن الخلافة بعده 30 سنة ثم تكون ملكا، فكانت كذلك لمدة الحسن بن علي.
Wa Wakala ya kunu fi saƙifin kazzabun wa mubirun. Ya ce a cikin Banu Saƙif za a samu kazzabun, sarkin maƙaryata, mubirin da makashi. Makashi za a samu a cikinsu. Fara'auhu ma sai aka ya gansu cewa Alhajjaj wal Muhtar duka cikin Banu Saƙif suke. Alhajjaju shine mubir, Almuhtar kuma shine kazzab, ko duk sun bayyana.
Mm. Mm.
Alhajjaju shi an ce an samu mutanen da ya kashe sun kai mutum 120,000.
Mm. Mm.
Ai ba dama ne. Ai duk wanda ya taka tabarmar mulkin Bani ba ya aika shi lahira. In ya fito za ka ji mawaƙa suna gaban suna kira da Jaju an tallazi ma fawqahu ahadun illa al-khalifatu wal mustaghfaru samad.
Mm.
Ba wani a sama da kai daga Allah sai khalifa, su kaɗai suka fi ka. Kowa ya ija ya halaka shi. Haka ya dinga wannan, ya cika kurkuku. Lokacin da Umar ibn Abdulaziz ya hau, a dare ɗaya sai da saki mutum 80,000 wanda da Hajjaji ya zuba a kurkuku. Allah da iko yake. Sannan kuma shi ne yawa Alƙur'ani ya raba shi gida hizifi hizifi, ya mai da shi juzu'i 30 kuma hizifi 60, ya masa sumuni da rubu'i da sulusi da nisfi, duk ya masa wannan.
Mm.
Da ka mutu ta mulki ba wasa. Amma Ƙur'ani tun yana ɗan shekara 7 ya haddace Ƙur'ani. Akwai karatun Ƙur'ani sosai, amma kowa na tsoronsa. Akwai ran da ya zo yana karatu sai karatun ya kakare, sai ya ja aya ce rudduha alai. Sai ana kai masa buɗi, yana so a yi masa buɗi amma da Ƙur'anin ya faɗa bai dai magana ba.
To.
To duwa wanda ya sai masa in ba shi ya buɗa ba.
Ya.
Lokacin da aka yi shi Basara, ya je ya naɗe kai, ya naɗe ya hau kan mimbari, ya ce ana ibul jala waɗalla sanaya mata ada il imamata tarihu ne. Ya ce shugaban ƙasa ko khalifa ya aiko ni, ya bani takubba guda biyu, ɗaya takobin na rahama, ɗaya na azaba. Na rahama ya faɗi, ko ya shi ban yi ba. Ya ce da ne hakan nan kawuna nake gani kamar 'ya'yan itatuwa sun nuna, ni ne duk mai cire su. Ya ce Amirul Muminin na gaishe ku. Aka ansa a ciki. Ya ce wallahi in ban ji wannan ansawa ta cika masallaci ba, sawun farkon nan gaba ɗaya duk zan sare kanku. Aka miƙe wa alaihi salam, alaihi salam. Duk ban san waya ba, sai ce in cire wannan amawalin za ku san, sai cire suka ga Hajjaji ne. To haka iya wannan ran nan ya zo ya dinga ka kuma iya magana, ya dinga huɗuba, ya dinga huɗuba, ya dinga huɗuba ta Juma'a sai da aka sallah asar.
Mm.
Sai wani miƙe ce kai muke wa sallah, kai muke wa sallah, za ka tsaye da mu haka? Sai ce a kama shi, kama shi. Aka je aka tsare, ya tsayar aka yi sallah. Sai yan uwan wancan suka je suka ce in ka je ka nuna baka da hankali, ka nuna baka dan kai, saboda wannan mutum kashe ka zai.
Eh.
Aka fito da shi, kai ya kai mana haka? Ya ce na maka domin sallah ba taka bace, ba tawa bace, ta Allah ce. Shi ya ce ai sallah ya bata lokaci, kai kuma dan kana jin ka isa za ka zo ka abin da kake so. Sai ce na sake ka, amma na ji abin da yan ka faɗa, wallahi da wannan ka faɗa da sai na yanka ka. Ya ce ka faɗi gaskiya, je ka.
To.
Eh, ya ji.
Ya ji ashe.
To ranar suka haɗu da wani a hanya, ya tambaye shi me za ka faɗa kan Hajjaju? Sai ce babban azzalimi ne, yana kashe. Ce ka san da wa kake magana? Sai ce da wanda hauka yake bujiro masa. Ya ce ni ne wanda hauka yake bujiro masa kullum sau huɗu ko sau biyar. Ba lokacin haukan ne ya bujiro masa ai.
Eh.
Eh, haka aka dinga fama da shi a irin wannan. Ka ai Hajjaji ba dama. Haka aka yi ta fama, sai ce masa haka. In wannan ya zo, ya zo da wannan, ya zo da wannan, ya zo da wannan, ya zo da wannan. Amma a ƙarshen rayuwa ya ce da wani makiyayi, ya ce ba don ni ba da baka isa ka zauna a nan ba.
Mm.
Da dabbobin ka tuni an ribace su, an kwashe su, kai ma an ribace ka. Da inda ka wani masallaci a faɗin ƙasan nan mu muka gina shi, mu muka yi kaza. Sai ce au, Allah wa kake, Allah kake wa gori.
To.
Sai shuru.
Inna lillahi.
Sai alfarma yi maka so ya kai. In.
Inda bai so ba, ba wannan za ka yi ba. Sai Hajjaji ya shiru. To daga ranar isa duda sai fara kuka, sai ce innal muluka idza shabar abiduhum fi riqihim ataquhum itqa harari fa anta ya khaliqi aula bi za karaman kashiftu fi riqi fa atikni minan nari. Yace al'adar sarakuna idza shabar abiduhum fi riqihim ataquhum itqa harari, idan bayan su suka tsufa wajen wasu bauta sai su yanta su mai da su yaya. Yau to Allah na san kafu sarakunan duniya karamci, ni na tsufa a cikin bautarka, don haka na roƙe ka yanta ni gaburan wuta. Shikenan a haka ya rasu. Wa anna Musailama ta aqiruhu Allah, Musailama Allah zai soke shi kamar yadda ake soke taguwa. Annabi a nan ya alaihi ya bashi siffar da shi da bahima ɗaya suke, kisansa irin kisan dabbobi Allah zai masa. Wa anna mata awwalu ahlihi luhuqan bihi, na Fadima da Jalma ita ce farko a iyalin za ta riske shi, za ta riga kowa haɗuwa da shi. Kuma hakan ta faru. Wa an zara bin riddati, ya kuma gargaɗi akan ridda za ta zo, za a yi ta fita daga addini, kuma an yi haka din. Wa bi anna al-khilafata ba'dahu 30 sana, kuma ya ce khilafa a bayansa shekara 30, summa takunu mulkan, sai kuma ta juye ta tashi daga khalifanci ta zama mulki. Fakanar kazalika bi muddatil Hasan bin Ali, sai ta zama haka a muddar Hasan dan Ali, dan sai na Ali da bai karasa shekara 30 ba in ka ɗauko daga sai na Abubakar radiyallahu anhu zuwa rasuwar sai na Ali radiyallahu anhu bai kai shekara 30 ba, sai da ka miƙa ragaman mulki a hannun sai na Hassan. To lokacin da na Hassan ya sauka da aka lissafa shekara 30 ta cika da kansa an kare.
وقال إن هذا الأمر بدأ نبوة ورحمة، ثم يكون رحمة وخلافة، ثم يكون ملكا عضودا، ثم يكون عتوا
Wajabaruta wa fasada Fil ummati.
فسادا في الأمة.
Wa qala, ya ce inna hadha al-amra bada'a nubuwatan wa rahmatan, wannan shugabancin ya fara annabta da jinƙai, sun mai kunu rahmatan wa khilafatan, sannan zai zama rahama da kuma khalifanci, wadda sina Abubakar radiyallahu anhu da sina Umar radiyallahu anhu da sina Usman radiyallahu anhu da sina Ali radiyallahu anhu suka da sina Al-Hasan radiyallahu anhu suka yi. To zai zama haka rahmatan wa khilafatan, sun mai kunu mulkan adudan, sannan zai zama mulki mai cizo, sun mai kunu utuwan, sannan zai zama zalunci waje barutan da danniya, wa fasadan fil umma, da kuma ɓanna a cikin ƙasa. Haka zai juya sama, haka kuma duk aka yi. To sai mu tsaya nan, sai mun samu kyakkyawan gurin kwana. Ko aka bar bi sha'ani Uwaisul Qarni. Jallahu anhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda yake son sayan Ali radiyallahu anhu zai shiga aljanna, mai kinsa zai shiga wuta. So na Allah da annabi shi yake nufi, ba so na siyasa ba. Ya shine wa'anda suka zo suke ta da'awa yanzu akan sai na Ali radiyallahu suna zagin wa'yancan, ba ƙaunarsa suke ba. Wannan fitina ce kawai suka shigo da ita. Eh, fitina ce. Sai so na Allah da annabi alaihi salam shine suna na Fadima da dan ka sa sunan Fadima saboda Allah, to wannan shi yake nufi. Amma aka sa da sunan siyasa da rigingimu da kiraye-kiraye akan wa'yansu abubuwa, nan ba daidai ba ne. Eh, wankan gawa biya ake, yanka likafani biya ake, wannan ƙa'idar shari'a haka yake. Shi yasa daga cikin littattafai da suka yi sharhi na Ibn Ashir, daga cikin shuruhu nasa ko wanda ya rubuta wannan, yake cewa bai taɓa ganin mutane masu imani ba irin mutanen Afirka. Su nahiyar Afirka su sadaka suke, za sa kabari kyauta, za su yi wa gawa wanka kyauta, za kuma sa mata su yanka likafani su haɗa ta kyauta. Hatta turare wani ne zai kawo, ba zuwa ake a siya ba. Audigan nan wani ne zai kawo, ba zuwa ake a siya ba. Ya ce Afirka ne kaɗai suke wani, amma sauran ƙasashe biya duk ake. Kuma shari'a haka ta ce a yi. Eh, ake dama a cikin dukiyarsa za a ɗauka. Ai ba kuɗin magada ba ne, ai kuɗinsa ne. Sai an gama masa wannan a kuɗinsa, sannan idan ana bin sa bashi aka biya, Idan ya wasiya aka zartar, sannan kuɗin suka zama magada. Idan ba su yi wannan ba suka ci kuɗin, sun ci wuta balbal, ba daidai suka ci ba. Idan bashin da ake bin sa ya haɗe dukiyar, ba mai gada ko kwabo. In ko ba su biya ba, shi zai rayu a ɗaure har tashin alƙiyama. Su kuma je alƙiyama za a tattare dukiyar gaba ɗaya a biya waɗanda suka yi masa wannan, kuma a tuhume su da cin dukiyar wani ba tasu ba.
Inna lillahi.
To haka ƴaƴa yanzu suna ta zalunci, suna cinye dukiyar iyayensu in sun mutu su ƙi biya musu bashi, baya zama gado sai an gama biyan bashi kuma an zartar da wasiya. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wataala duk lokacin da ya faɗi gado sai ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya da iko kuma bashin da ake bin sa, sai an gama warware wayannan sannan kuɗin suke zama gado. Amma ba a yi wannan ba, ba gado ba ne, ba su kuɗin su ba ne. Eh, amin. Kowa ya ƙoƙari ya iya da kansa ne.
To.
Ita musifar ƙarshen duniya ta alkiyama ba makawa sai ta zo, ko ba addu'a da za ta tsaye da ita, sai dai Allah da rahamarsa kuma ya yarda idan ɗaiɗaiku suka roƙe shi tsari to zai tsare su. Abin da yake gaban mu yanzu mu roƙi Allah kada wannan fitina ta shafe mu, shikenan kuma zai yarda. Amma za ta zo, amma wanda suka roƙe shi sai amsa, sai zama ana ta yi za su fita lafiya. In duniya ta juye ta zama kogin jini, mumini sai ya ci halak. Ko a ciki yake kuwa. Wannan Allah yana da wannan. Abin da yake gaban mu roƙon Allah ya raba mu da wanda mu da zuri'an mu da haulan mu, Allah ya raba mu da wannan musifa da aka fada ta ƙarshen zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba yabo yake ba, asraqu manyan shi alal ardi lahajatan shine mafi gaskiyar wanda duk, wato mai mafi gaskiya harshe ga dukkan wanda yake tafiya a doron ƙasa. Wannan haka yake da amma. Da abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma abin da ya faɗa ya zama hukunci. Sallallahu alaihi wasallam. Hatta maƙiyinsa Abu Jahal ya rantse billahi la billata wal Uzza, ya ce inna Muhammadan lasadiqun ma kaza Muhammadun qad. Isa ce innahum la yukazzibunaka walakin zalimina bi ayati la yajhadu. Duk abin da ake rigima a wannan saƙon da ya zo da shi babu mai ƙaryata shi a karan kansa, sai dai su ƙi da Qur'anin da abin da ya sama sun tabbatar mai gaskiya ne. Alayhi salatu wassalam. Eh, amin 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 amin. In ana bin sa bashi shine, in ba mai bin sa bashi dukiya ce ta riƙa ya mutu ya bari ta rage masu rai. In sun ga dama su raba a kan lokacin ga dama su bari, su ta shafa, amma ba abin da ya shafe shi. In haƙƙin wani ne a kansa to shi ta shafa, ya ma wannan baya taɓa mamaci. Mutumin ya fara azumi a nan ko? Nan misali Najeriya an fara azumi rana kaza, Saudiya ba su fara ba.
Eh.
To kuma sai ya tafi can, su akwai bambancin kwana ɗaya. Da ya tafi can su kuma sai suka yi 30. Shi kuma wanda ya tafi a nan Najeriya in suka yi 30 to shi ya samu 31.
Ya zama.
To idan suka yi sallah shi in suka ƙara, ran da suka ƙara shi ba zai azumin ba.
To.
Sai ya zamansa a cikin gida ya ci abincinsa, ba zai nuna wa kowa ba, shi ya gama nasa, shi kenan. In kuma shi ne nasa yake 28 suka yi sallah, dole yi sallah, shi zai yi sallah. In ya gama daga baya sai ya rama, shi kenan, ba zai musu tawaye a wannan lokacin ba. Eh, amin. Ai mun ta gamuwa da wannan wata shekara, mun je an samu wannan ɗin. Muna zuwa airport sai aka yi ca a kaina, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ko sau da akwai fuka ha'u da yawa da muka yi su suka ce ni suke jira, zuciya duk ku ne fuka ha'un ai. Aka zo aka warware, haka ake da. Eh, amin amin. Mana har yau har gobe babu abin da ya fi musulunci santsi, ya fi tarwaɗa.
Inna lillahi.
Shi sa ga malaman musulunci suka san me musulunci suke ta rubutu akan babin ridda, babin kaza, babin adabu, saboda sun san haɗarinsa. Wanda zai raye musulmi ya fito musulmi wallahi wahala ce da shi, sai in Allah ya wuta darikin mutum da rahama.
Inna lillahi.
Amma abin da zai shi za mu yi kankani ne.
Inna lillahi.
Wannan kalmar da ya faɗa al-islamul qiyamata akwai ta.
Su mutanen yanzu saboda ba san darajar musulunci ko imani ba, su ɗauke shi da muhimmanci ba. Amma wanda isan meye musulunci, isan haɗarinsa, ya dinga kaffa kaffa kenan, yana lallaba Allah, yana ta roƙonsa, yana taka tsantsan a rayuwa, saboda ba dole ba ne ya fita da imani. Ya fi komai santsi. A lokacin da Annabi alaihi ya bar duniya, a lokacin ridda ta fito, ana cewa Annabi sun ya rasu, sai sa'ad da aka yi sahabbai suka yi sauri ruwan suka zaɓi suna Abubakar radiyallahu anhu, suka yi masa mubaya'a. Su muhajiruna daga cikin ansaru, wanda ya fara suna Abubakar radiyallahu anhu mubaya'a shine Annu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. Ana yin wannan ya zama khalifa. Annabi su ba abin ne shi ba alayhi salatu wasallam. Sannan aka yi ƙoƙarin wannan take a nan sai abubuwa suka wargaji. To da duk abin da annabi su ya hada ya gina, da ba sai na Abubakar ya hau ba, da an wargaza shi a wannan. Mutanen Yaman sai suka yi ridda kawai. Akwai wata tsarikiyar mace, ita ta dinga raba goro, mata suka dinga yin ƙunshi tun daga Ilisha, za su dinga rawa suna munnar annabi sai ya bar duniya, kowa zai koma abin da ya ga dama. Sai garin Allah sai rana ta huɗu. Haka suka dinga kullum ta raba goro cewa in an gama na yau ce gobe ma haka za a yi. Sai wani suka ce za ba su ƙara ba da zakka ba, waɗansu suka ce ba za su ci gaba da sallah kullum ba, waɗansu suka ce ba za su za su koma za su yi sallah amma za su ci gaba da yin zina. Waɗansu kuma suka ce za su tsaya su ga wa'yanda za su yaƙi wa'yannan su za su yi nasara ko wanda suka yarda za su yi nasara, wanda ya nasara za su bi shi. Ko sannan waɗansu kuma suka ce ashe annabta kima ce da ita, annabi ya samu wannan. Sai waɗansu suka fito suka ce su ma annabawa ne. Ta daga rasuwar annabi su abin da ya faru kenan. Sai na Amr ibn al-As radiyallahu yana wajen Madina ya rubuto sai na Abubakar ce da ina baka shara a mazaunina na gogaggen soja, kar ka bar wani mutum da kake da ɗarɗar a kan sai fita daga Madina, kuma kar ka bar baƙo ya shigo garin. In kai haka matsala za ta tashi. Sai na Abubakar ya ce kada wanda ya shigo Madina, an rufe garin, ko ba wanda zai fita sai wanda aka amince da shi. Shan akwai wanda ake ɗarɗar zai je haifar da fitina, munafiki ya datse garin. Sannan aka gama jana'izar Annabi alaihi salam, ya hau ya tsaya shi kuma sai na Abubakar radiyallahu anhu wannan abubuwa suka fara tasowa. Farko ya ce aka ce da shi a ɗaga ƙafa, a ɗaga tafiyar jeshi Usama, rundunar Usama wadda Annabi sai ya naɗa ya haɗa ta, ya ce Usama ta ɗan Zaid radiyallahu anhu ma shine zai ja a tafi. Sai suka ce a ɗaga, sai ce wani duk ya faɗi wannan sakilar ummuhu, za mu fara sauka daga abin da ya ɗora mu kenan. Ya ce dole a tafi. Sai ce jeshi Usama ya tafi. Shi ya taka a ƙasa babu takalmi, ya yi masa rakiya, ya yi masa nasiha, ya yi masa wasiya, sannan suka tafi. Sannan da aka ce ko ina ta ɓarki, daga Maka sai Madina sai masallacin Banu Abdulkais, su kaɗai suka rage addini, duk sun yi ridda. Lokacin sai da ya naɗa tutar yaƙi guda 11, ya fuskantar da wa'annan nan, wa'annan nan, wa'annan nan, suka tafi aka dinga fafatawa. A nan ne Khalid ibn al-Walid radiyallahu yayi rana, duk inda ije zai gama itarwatsa, ya ce tafi guri kaza, ije nan ya tarwatsa, ya ce je ka guri kaza. Dulaiha mace ce, Sajahu mace ce, duk suka ga galala suka fito suka ce annabawa ne su. Itarwatsa Dulaiha ta ga aka ta tsallake ma ta bar Jaziratul Arab. Sajahun ita ma haka. Aka tafi shi Musailamatul Kazzab, shi ma aka yaƙe shi. Ikrimatu ɗan Abi Jahl shi ije. Da ga abin yayi ƙarfi aka tura Khalid ibn al-Walid aka ce ije yaƙe shi. Khalid ya tafi. Aka je aka dinga fafatawa, yana da wata gona ya sa mata suna Hadikatul Rahman, daman sunansa Rahmanil Yamama. Aka je aka tadda shi, da abubuwa suka yi zafi sai ya fada cikin gonar. Khalid ba irin matakin da bai ɗauka na yaƙi ba tun da yake a rayuwarsa, tun da fa ya fara yaƙi har ran da irasu bai taɓa maimaita salon yaƙi sau biyu ba har ya gama.
Ba taɓa samun kwamandan soja a duniya irin sa ko za a sake samu ba. Radiyallahu anhu. To shine da ya kai wannan duk ya gwada abin da zai yi, abin ya ƙi. Sai ya ce tamayyazu, ware hafizan suratul baqara su ware, da suratul Ali Imran su ware, wanda suka ce Qur'ani gaba ɗaya su ware, ko zai ga inda rauni yake bai gani ba, ya san abu ya ɓaci. A lokacin sai ya ce da Bara'u ibn Malik, ya ce zo, ka ga halin da muka fada, annabi sai ya faɗi wata shaida a kanka cewa kana daga cikin malau a ƙasama alallahi la abarrahu, to saboda ka sai kai mana addu'a. Sai haka ya ce Allahumma Allahumma hazimhum wansurna alaihim, sai ya ɗauki haji hannunsa kuran, sai Allah ka karya suka ɗora mu akan. Daga nan Musailama ya karye, sai ya faɗa cikin gona, ya mai da daman gona kamar binni take da ganuwa, sai aka mai da ƙofa aka rufe. Sai wani mutumin Madina ya ce ku cicciɓa ni ku jefa ni ta katanga, ko da tsiya sai na buɗe ƙofar garin. Hakan aka yi, ana dinga jin kakarab kakab kaf, sai da ya buɗe ƙofar suka shiga. Shine wahashe kashe Musailama, shi ma aka kashe wannan wutar. Sannan ya tunkari Yaman wajen wannan shakiyar da take raba goro, ya je itarwatsa mazajen nasu gaba ɗaya, kashe wannan wutar nan ma. Sai da ya kashe wannan wutar aka da kowa kan daidai. To ba dan sai na wakilin ya tsaya ba, kuma a lokacin da ya tsaya din wayan suka ce ai haƙuri saboda kar Madina ba kowa, sai ce ko zan fito daga gida kura ta kama ni, wallahi sai na yi haka. A lokacin suka ga abin da Annabi alaihi ya faɗa a wajen ba shi da lafiya, ya ce a sa shi yi sallah, sai suka ce yana da raunin zuciya. To a nan suka gane ba mai rauni ba ne, har sai da ta kai wanda suke ganin shi ne mai jarumtar, har sai da ya ce da shi a jabanin a shuja'un fil jahiliyyati wa jabanin fil islam. A jahiliya mai jarumi, a musulunci ka zama mai tsoro rago. Ya ce haka za a yi, kuma hakan suka yi. Sai wannan ridda haka ta faru. Aka yaƙi masu ba da zakka, suka iya ce ko akala suke bayarwa in suka na sai na yaƙe su. Masu ƙin sallah aka yaƙe su, masu sai sun yi zina sai aka yaƙe su, wanda suka tsaya inda ta kaya dole su gina ta kaya ɗin suka bi. To haka ira radiyallahu anhu shine abin da ya faɗa za ta faru ta faru, amma an wahala sosai. Eh, ba dan an samu jarumai ba sun tsaya. Ita nagarta ba ta tabbata sai an samu masu kare ta. Annabi sai ya gina nagarta, ba dan suna Abubakar radiyallahu ya tsaya ba ta do daga rasuwar annabi wannan abu kaf za a wargaza shi, amma shi ya tsaya dawo da komai daidai radiyallahu anhu. Ko da Allah ya saka masa da alheri. Jazahullahu anil islami wal muslimina khairan, jazahullahu anil islami wal muslimina khairan, jazahullahu anil islami wal muslimina khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya riga yanke zai yi. Annabi alaihi ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tsoron Allah. Ba a shigar wa Allah hurumi in ya yanke abinsa. Annabi sun ce ya fi kowa goyon baya. Shi yasa in Allah ya yanke zai abu, annabi sai ya faɗa za a yi, ba zai ce zai addu'a a tsaye da wannan abun ba, sai da Allah haka yake so sai bi shi akan yanda yake so sallallahu alaihi wasallama haka yi. To shi yasa da yawa an abu ya taso na wani abu mai hankali sai ya haƙuri, amma i matsa lambar sai an murɗa Allah ya bar wani abun ba a yi. In ya riga ya zama muƙaddari ne sai dai a haƙura. Kuma Ubangiji yana wannan in ya yanke shi kenan. Lokacin da bala'iku suka zo gurin Annabi Ibrahimu alaihi salamu suka yi masa albishi, suka ce za su tafi ƙaumi Ludin, sai ya dinga ja. Allah ya ce lamma za an Ibrahimu rau'u wa ja'arhu al-bushra. Tsoro ya tafi kuma albishir ya zo masa, sai kuma ya jajulu na fi qaumi Lut. Duk da ya gama sai suka ce masa abin da zai same su gairu mardud, ba abin da zai juyar da shi. Haka mai duka yanki ya yanki ba yanta za a yi. To shi wato lamari na Allah wato shi ya fi kowa ƙarshe na shi kaɗai ne tunkwal tunkwal. Duk ɗan da ka auna da duk imaninka da duk girman da kake na Allah ya fi haka. Ko me za ka auna ya wuce wannan, ya wuce. Sa wanda ya san shi sai ya bi shi kur. Wannan shine abin da za mu lura da shi. In ya yanke abinsa shi kenan. Yanzu Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhu, ai kaga mai daraja ne. Ubangiji yakan turo Jibril sai ya ce da annabi, sai ya ce yana gaishe shi.
Yanda ka san wannan robar, in ce malalasa mai komin ita, haka yake yi wa Allah. Shi Imran ibn al-Husaini in ka zo da rashin lafiya, in ya ce Allah ba shi lafiya, to wannan rashin lafiya har ka mutu ba za ta sake tashi ba. Amma shi kuma sai da ya shekara 20 yana zub da jini na basir, da inda yake a ɗakinsa sai da aka yi masa rami, sai da ya zauna aka yi ramin ya cika. In ya ce janye ba zai janye, haka yake son sa, kuma aka yi haƙura. In mutum ya mutu ya ce Allah sa shi aljanna, ko yana wuta sai ya fidda shi. Shi yasa ce shi a dinga kawo masa labarin matattu, a ce wane ya mutu kawai sai ce Allah sa shi aljanna, an tabbatar an gama.
Eh.
Amma sai da shekara 20 da wannan bai ce da shi janye ba, domin ya san haka yake son sa.
La ilaha.
To yanzu ba mu san Allah ba. In ya yanke abu akan bawansa sai kowa ya ce ai sai an murɗa Allah, sai an canja shi, wannan ya kawo shawara ne, ko haƙuri ma ba a yi.
Eh.
Amma mu'amala da Allah haƙuri yake, in ya soka akan wannan dole ka haƙura. Eh, in ka roƙe shi kai abubuwa ka ga ya bai janye ba, to lallaɓa, roƙe shi ya baka yadda za ka iya, roƙe sa mai da shi ka fara, roƙe shi ya ɗaga ƙadarinka, shi kenan. In lokacin da ba da shi za ka mutu ba, to lokacin da yake so sai ya ɗauke, sannan kuma ka ci riba, muƙamin da yake so zai kai ka sai ya kai ka, subhanahu wataala. Amma mutum bai ji bai haƙuri ba shikenan. Amma shi haƙuri an san mur ne, murru la yatajarra'uhu illa al-hurru, ba mai ɗanɗan mai kwankwaɗarsa sai ɗa wanda yake da jinin ɗayauci a tare da shi, wanda zuciyarsa ya ce. Amma mai jinin bauta bai isa ya haɗi haƙuri ba. Mu yanzu mafi yawan duk rayuwar mu ta bayi muke, ba ta ƴaƴaye ba, yasa ba mu da haƙuri. Eh.
Allah ka laɗafa mana.
Amin.
Allah ka laɗafa.
Amin.
Allah goyi bayan ka.
Yasa ga yanzu azumi da ya zo, ai duk banda ragwanta ba abin da muke yi.
Eh.
Kowa ya zama ragon, ana azumi ya ce ba zai iya kaza ba, ba za mu iya kaza ba, ai kaza ana azumi. Shi kuwa ana azumi an fi jarumta, domin a lokacin ma'anawiyar mutane take ɗagawa. Sheɗan an takure shi, zunubi ya tafi, ruhi ya ƙarfi, alaƙa tsakanin mutane da Rabbul Izzata ta yi ƙarfi. Saboda haka da ƙarfin jiki da na zuciya ya fi a cikin Ramadan. Shi yasa a Badar a Ramadan aka yi, Fatahu Makka a Ramadan aka yi, Mawqi'atu Aini Jalut a Ramadan aka yi, Mawqi'atu Hudaini a Ramadan aka yi, Misra da suka ƙwace inda Isra'ila ta ƙwace musu gaba ɗaya a Ramadan suka samu dama suka kwato. Shi ya fi komai.
Mm.
Eh, to amma dai yanayinmu ya canja, mun zama ragwage, abubuwa duk mu'amalarmu da Allah ba ta tafiya. Eh, jiya bayan na tashi nake magana cewa akwai wata rana da aka yi taro a jami'a, akwai wani limami da muka fito yake tambaya ta a wajen hall ɗin. Sai ya ce mutane suna zuwa masa da matsala a yanzu take damunsa, kuma ya rasa menene. Ce za a samu an karanta a hadisi annabi sai ya faɗi addu'a, yana cewa wanda duk yayi kaza Allah zai maka kaza, zai kare shi da kaza, yanzu kuma ana yi wannan abun baya tabbata.
Ta.
Menene wannan? Yana ce masa abu biyu ne.
Allah.
Na farko akwai anya a cikin zukatan mutanen yau.
La hawla wala
La.
Annabin ne amma ba su yadda annabin ba ne, da baki suke faɗa, zukatansu suna da ɗarɗar.
Eh. Sallah.
In ya faɗa suna da ɗarɗar, don haka abin ba zai tabbata ba, don abinsa alaihi salamu sai wanda ya ba da gaskiya da shi. Shi yasa za ka ga a cikin Addibbin Nabawi Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa in dai likitanci na annabi ne alaihi salam, ka tabbatar kana da imani, shine sinadarin karɓuwarsa.
Mm.
In za a baka abin da ya zo daga annabi alaihi salam, idan akwai rauni a zuciyarka ba zai tafi ba, sai ka ba da gaskiya ka miƙa wuya. Wannan shine abu na ɗaya. Na biyu kuma mutanen yau ba sa tara wajen neman abinci. Haramun ba abin da idamu mutumin yau da ita, don haka ba abin da zai roƙa Allah ya yadda.
illallah Muhammadu Rasul.
Kuma shine ƙarshen musifa ga ɗan adam, ya roƙi Allah ya amsawa. To wannan shi mutanen yau muka faɗa. Wajen neman kuɗi sai wane da wane ne yake duba Allah. Ko kuɗin wa ya shigo hannun mutane za su ci. Akwai wanda yake cewa ko kuɗin wala kiri ba shi yake tambaya kabari ba, shugabanninsa sai ya ci, sai dai wala kirin ya masa abin da zai masa. To wace za a annabi alaihi zai faɗi magana ya ce in ka faɗi in kai kaza Allah zai maka kaza, shi za a ga wannan. Saboda ba a da imanin zuciya ba ta yadda da shi ba alaihi salam. Abin da aka faɗan ma ba ta da aminci akan zai yi amfani. Ya dai faɗa da baki ne kawai. Shi ne ya jawo haka. Amma wanda suka san abin gaskiya ne zuciyarsu tana tsaye, ba sa dar a kai, sun su zartar da abin kuma su gani.
Eh.
Haka. Ce malami ne ya ba almajirinsa li'ila fi suratu Quraish, ya ce za ka wuce kogi sai ka karanta ta ka taka ka wuce.
Eh.
Sai yadda da ya je zai ce yana ganin kogi sai karanta ya taka wuce. In zai taho ziyara malamin sai taka wuce. Ran nan suka tambaye ce a me kake zuwa? Ya ce ai kai ka bani li'ila ita nake taka na wuce. Suka je da malamin a wuce. Ana zuwa kira sai malam ya tattare kafa wanda ya ce to kar ka shiga. Dan baka yadda da abin da ka ban ba. Tun da ka nade kafar wando kana jin zaka nitse.
Eh.
Ni ko ba na dar da takalmina nake taka kamar doron ƙasa.
Yau ci.
Malamin yana kallon sa ya taka so da shi yana da anya. Ya ce nemi jirgin ruwa ka shiga. Eh.
Allah ƙara ma.
Haka ake yi subhanallah. Ai wato malam ai sai da imani ake wannan.
Shi ya bashi.
To ame su ne suka ake ta abun nan amma ina zuciya ta zama ta ɗan Borno danya danya.
Eh.
Haka ta zama yanzu Allah ya sauwaƙe mana. Eh, annabi sai faɗa a ce ba za a yi ba.
Eh.
Yaushe za a ga da kyau. Ya hana ko abin da ya ce ya hana son zuciyarsa yake kai ibi. Sai dai Allah ya kiyaye mu. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.